Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ayatullahi take kamar yadda kuka sani. Na ga wani abin na yawo a media, maganar lefe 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 da magana an soke lefe a jihar Kano. To har ga Allah da ni matsayana akan maganar soke lefe, ko kuma abin da nake ganin cewa an soke lefe zai iya zama shine, duk namijin da yake murna da a soke lefe da kuma duk wata mace da take jin haushin a soke lefe, to kowa ya kwantar da hankalinsa. Idan ka haɗu da mace ka tabbatar tana son ka, kana son ta, shikenan sai ka je ka bada sadaki a gidansu, sai a ɗaura muku aure. Su kuma gidansu sai su ɗauko ta su baka ita a hannunka. In ka ga dama ka je ka yi mata gadon kara ta kwana ko ka yi mata bukka, wannan kai ya shafa. Da haka soyayyar ku sai ku ta yi muku amfani a wannan lokacin. In kuɗi za ku haɗa ku yi kanku kayan ɗaki da lefen, sai ku haɗa ku yi. Kun ga hakan ya sa kun sauƙaƙa wa iyayenmu, kun sauƙaƙa mana mu yayu da muke kashe kuɗin wajen yin kayan gado. Sannan mu ma an sauƙaƙa mana a matsayin mu na matasa da muke shirin yin aure. Kaga mu kowane ɓangare an taɓa mu. Da haka duk wanda yake jin cewar yana murna da an soke lefe, to ya shirya yi wa matarsa kayan ɗaki ko kuma ya shirya riƙe matarsa a matakin da take. Ke ma wata kike jin haushin an ce za a daina lefe, ba lefen nan ba addini bane ba, kayan ɗaki nan ba addini bane, al'ada ce. Da haka idan an ce duka an yi kansu da kin ga an sauƙaƙa wajen samuwar auren. Sai dai inda gyaran yake shine, yanzu fa za a daina yin aure ne irin auren nan na je kana yi ka ko kuma auren ganin dama. Za a koma tsurar aure na soyayya. In ba kya son mutum ma ba za ki da ki aure shi ba, domin bai kawo miki laifin ma balle ki gane mai kuɗi ne ko talaka ne, ko zai iya riƙe ki ko ba zai iya riƙe ki ba. Wannan a ɓangaren mata kenan. A ɓangaren maza ku kuma sai ku yi haƙuri, ku ringa ɗaukar daidai matsayin ku wanda za ku iya kula da su. Wannan shine abin da shari'a ta tanada, ka iya sauke dukkan wani hakki na matarka. Hakan ne zai tabbatar da adalcinka a gare ta, sannan kuma zai tabbatar da a yi maka biyayya. Dan da yawan mazan da zaka ga ba a yi musu biyayya a gida, mu yi haƙuri, gaskiya mazan ne suke da laifin, ba sa iya sauke hakkin su gaba ɗaya. Ko ka je ka ɗauro ka ɗauko macen da ka san tafi ƙarfinka, ba za ka iya sauke hakkinta ba. Dan haka ni babbar matsaya ta anan shine, Ubangiji Allah ya zaɓan mana abin da ya fi zama mana alkhairi, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi a cikin rayuwar mu. Allah ya ba mu ikon yin dukkan wani abu da ya zama mana karfan kafa. Allah ya sauƙaƙa mana shi. Allah ya bar mu da masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.